Ita wannan asibitin, kamar yadda nake faɗa, duk da ba mun zo taro ba ne ba, amma tunda al'umma sun taru, mu kuma 'yan siyasa ne, dole mu ce wani abu. So ina so in tabbatar muku wannan asibitin ba nan kaɗai za a yi ta ba. Yanzu ma daga nan injiniyoyin nan za su faɗa kuma wani yankin ne, in Allah da za su faɗa bayan benen Gogalo, nan ma za a ci gaba da wata asibitin. In mun gama za mu shiga cikin gari wuri kusan guda shida ko fiye ma da haka, in Allah da za mu yi wannan asibitin.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Katsina ta Tsakiya zai sake gina asibitoci guda shida a ƙaramar hukumar Katsina. Honorable Sani Aliyu Ɗanlami shi ne ya bayyana haka a ranar Litinin 22 ga watan 9 shekarar 2025 lokacin da yake hannunta aikin asibiti da ya gina ga 'yan kwamitin unguwar Makera da ke mazaɓar Shinkafi B da ke ƙaramar hukumar Katsina, bayan ya amshi aikin daga ɗan kwangilar da ya yi aikin gina asibitin. Ɗan majalisar tarayyar ya ce:
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda shine ya bamu iko, ya bamu dama muka shigo wannan mazaɓa tamu mai albarka ta Shinkahi B a wannan unguwa mai albarka ta Makera. Babban abin da ya kawo mu wannan wuri yau shine na zo in duba wannan aiki kamar yanda su shi injiniyoyin da suke wannan aiki suka kammala wannan aiki kuma suke so su handing over wannan aiki a wurina. Ni kuma na kirawo leader da chairman na wannan mazaɓa, a yi magana da iyayenmu 'yan kwamiti na wannan mazaɓa, mu zo a yi handing over wannan wuri wurinsu daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan, in samu dama in yi magana da mai girma gwamna ya sa mu da zai zo ya kaddamar da wannan asibiti, wanda mun sani mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, kullum abin da yake so ya ga an yi ma al'umma kenan. Shi ma abubuwan da yake yi kenan ba dare ba rana: asibitoci, harkar ruwan sha, hanyoyi da abubuwa da dama, kula da harkar tsaro a wannan jiha tamu. Kowa ya ga irin faɗi tashin da mai girma gwamna yake yi. So mai girma gwamna kullum abin da yake kira gare mu, mu shiga al'umma kuma mu yi abubuwan da za su taimaka ma rayuwar al'umma. So wannan ba mun zo buɗe wannan wuri bane ko ƙaddamar da wannan wuri. Abin da ya kawo mu, mu ansa makullan wannan wuri daga wurin su injiniyoyin da suka yi wannan aiki, mu damƙa ma su mutane kwamiti na wannan unguwa don a aje wannan wurin kafin mu zo mu zuba kayan aikin asibiti, equipment da za mu kawo a wannan wuri. Daga nan in je in yi magana da mai girma gwamnan jihar Katsina. Na tabbatar da mun magana da mai girma gwamnan jihar Katsina, zai gaya mana sadda za mu zo a kaddamar da wannan wuri. Jama'a, musamman iyayenmu 'yan kwamiti da yanzu wannan nauyi ya koma kansu na su sa ido a wurin waɗanda za su sa ido a wannan wuri. Wannan abu ne na al'umma. Wannan abun zai amfane ni, zai amfane ka, zai amfani kowa. So da Allah wanda za a ba kula da wannan wurin su sa ido. Za mu kawo kayayyaki wanda za a zuba a wannan asibiti, su ma in an kawo a sa ido. Kuma na tabbatar da izinin Allah, sadda za mu zo nan da mai girma gwamnan jihar Katsina, na tabbatar zai yi jawaban da za su ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa da za a kula da wannan asibiti. Kuma wallahi ina godiya ƙwarai da mutanen wannan mazaɓa, musamman mutanen wannan wurin. Tunda muka zo da wannan abun, sun yi na'am, sun ji daɗi, sun yi murna. Wallahi sun yi maganganu na alkhairi akan wannan asibiti. Kuma tun daga wannan lokacin wani zumunci ya ƙara ƙarfafuwa tsakanina da mutanen wannan yanki. So ina so in tabbatar maku ba mun tsaya daga nan ba kenan. Akwai abubuwa na alkhairi da izinin Allah da za mu kawo wannan yankin. Insha Allah za mu kawo abubuwa na alkhairi. Kuma ita wannan asibitin, kamar yadda nake faɗa, duk da ba mun zo taro ba ne ba, amma tunda al'umma sun taru, mu kuma 'yan siyasa ne, dole mu ce wani abu. So ina so in tabbatar muku wannan asibitin ba nan kaɗai za a yi ta ba. Yanzu ma daga nan injiniyoyin nan za su faɗa kuma wani yankin ne, in Allah da za su faɗa bayan benen Gogalo, nan ma za a ci gaba da wata asibitin. In mun gama za mu shiga cikin gari wuri kusan guda shida ko fiye ma da haka, in Allah da za mu yi wannan asibitin. Allah ya saka muku da alkhairi.
Mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu tare da gode ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami akan wannan aikin alkhairi da al'ummar unguwar Makera suka daɗe suna nema. Daga ciki akwai shugaban kwamitin unguwar Kabiru Matazu, shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Katsina Honorable Ishaq Tasu'u Modoji da dai sauransu.
Tun 1985 ya zuwa yanzu, ina so in tabbatar maka ga abubuwan da dai nake zagawa cikin unguwa nake gani, wanda ya damu mutanen wurin nan, ba a taɓa yin wani aiki wanda zai shahi talakan talaka ba irin wannan aiki da ka gudanar. Kuma kamar yadda nake gaya ma, mun yi waya da kai sau biyu kan wannan aiki da ka tuba. Na ce ka ci gaba da yin irin shi. Wallahi, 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 ba don siyasa ba. Don ni ba ni siyasa. Ban taɓa zuwa gidan wani ɗan siyasa ba garin. Ban taɓa ba. Shekara ta 8 da aje aiki, amma ban taɓa taka ƙafata a ofis ɗin wani ba. Akwai ayyuka guda uku wanda na yi ma magana ba ɗaya ba biyu ba, na ce ka yi abin da lahira ka kai mawa. Hanya ta farko wadda ka yi, wadda ni kira ka ni shi ma albarka, ita ce hanyar masallaci wadda ta bi makabarta ta dira hanya wannan liyafa ɗin nan. Saboda ba wai mai rai ba, hatta gawan an ɗauko ta wahala ake wannan hanya kafin kai wannan kwaltai. An yi ta kuma an sa hitulu. Wannan kanka kai ma gyara, domin gida ne na gaba wanda kowa ya kamata ya wannan tanajin. Ba wannan kyale-kyalen banza ba da muke yi a nan inda muke zama. Lahiran mu ita ya kamata dukkan mu mu riƙa kulawa da ita.
Ya hawan shi ba wannan asibitin hari ba a wannan mazaɓin da wasu za su ga kamar wannan asibitin ce aka yi, an yi abubuwa da yawa. Akwai rijiya da aka yi wanda katuwa ce, aka sa mata tankuna, ana ta shan ruwa a kwaɗo, wanda duk ɗan kwaɗo tsohon wuri ya sani a unguwar an sha ruwa, ana sha ana wannan abun ya taimaki mutane da dama, domin matsala ce wadda ta cike musu, wadda ke cike musu, wadda ke cike ta tsaya musu a rai, a rasa yadda za a yi magance ta wannan matsalar rijiya, amma ya zo ya magance ta. Kuma irin wannan rijiya ya yi ta a Modoji, wanda ita ma a can inda aka yi wannan rijiya an sa mata katon tanki na ƙarfe babba ma, an sa mata sola irin ta zamani, ko ana ta yanzu haka in ka je wurin, wallahi layin da zaka ɗiba, za ka tada ana ɗiban ruwa wurin, kana iya da hawaye saboda abubuwan banda ɗan aikace aikace na cikin unguwanni wanda hankali ma ba zai bada lokaci ba zai bada aiki ba. Sololi, fitilu, akwai tankuna inda da mutane ke faɗa, an je an sa sola ciki, kuma za ku ga an yi hanyoyi da yawa, ga sanan ma ana kaddamar da su. Don haka mu ba abin da za mu ce sai godiya. Alƙawarin da muka yi mutane na cewa wannan bawan Allah mutumin kirki ne, kuma ya tabbata, sun gani mun yi tafiya, abubuwan da muke roƙo a yi an ga abin gasu. Ko yanzu mun sauke nauyin da Allah ya azama mu na zaɓen shugabanni na gari, kuma ga cikin zaɓo yana irin wannan aiki. Dan haka mu ma Allah godiya. To za abin da muke roƙo, mun tabbatar da cewa idan muka dawo lokaci mai zuwa, duk abin da muka ce ba wai mun ce ba za ku ci gaba, duk abin muka faɗa muka ce muka kirki ne, yanzu kun tabbatar da kuma ba yi muka magana ce ta ci gaba.
Kafin hannanta aikin ga 'yan kwamitin unguwar, ɗan majalisar tare da rakiyar 'yan tawagar shi sun zagaya domin duba aikin asibitin. Ƙarshen rahoton kenan.